Wai mai sufaye suke son su gaya ma manzon Allah ranar tashin kiyama? Ka duba irin maulidin da ake yi. Wallahi ko da maulidi halan ne, abinda suke yi a yanzu wallahi ya nuna cewa akwai abaibai da yawa waɗanda za a iya cewa gaba ɗaya ya kamata a ce an daina yinsa. Ka duba yadda mata suke fitowa. Kuna ganin yadda aka yi maulidi a garinmu. To ne ce wallahi sai ka je Kano, abin zai baka mamaki. Wannan ƙazantar ka dangana ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mace ta fita tsirara, tsirara, namiji ya fita tsirara, yana dangana kansa zuwa ga cewa wai yana murna da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wace fuska jagororin wannan tafiyar za su haɗu da manzon Allah ranar tashin kiyama? Duk abin da manzon Allah ya ce kar a yi, an fito ana yi. Cakuɗuwan mata da maza. Ka duba Ƙur'ani ya ce ƙullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Ka duba matan annabi ne sallallahu alaihi wa sallam ake ce masu wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrujna tabarrujal jahiliyyatil ula. Allah ya ce wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Allah ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adana an yu'rabna fala yuzain. Duk ga ayoyi nan barkatai a cikin Alkur'ani da aka saba mawa, ana fita ana kiɗi, ana tsalle, ana waƙa, mace da ɗa namiji suna runguma juna a tsakiyar rana a cikin mutane, kuma da sunan bin wai ana murna da wannan. Wani irin ƙazanta ne wannan fa, abin da muke gani ne. Wa ma shahidina illa bima allimna wa ma kunna lil ghaibi hafizi. Ya ku sufaye, me za ku gaya ma Ubangiji? Me za ku, ya za ku haɗu da annabi? Ya za ku yi masa wannan bayani? Haba jama'a, anuraddu ala aqabina ba'da idha hadana Allah kallazi istahawatu shayatin fil ardi hayran.